نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. فها نحن اليوم في موعدنا على قراءة الموطأ لإمام دار الهجرة مالك ابن أنس الأصبحي، وهو أصح كتاب بعد كتاب الله كما قال العلماء، لأنه يسبق البخاري ومسلم. هذه الكتب كلها هو يسبقها. هم بأنفسهم، إمام البخاري إذا جاء في صحيحه وأراد أن يروي الحديث، إذا كان له سند من عن إمام مالك يبدأ به. كلهم يحترمون إمام مالك، ويكفي إمام مالك فخرا أن الإمام الشافعي وكبار العلماء يقولون: إذا ذكر الحديث فمالك النجم، إذا ذكر الحديث فمالك النجم. كلهم يقولون المراسيل المراسيل. قال بعض العلماء: يكفي المحدث مدحا أن يروي عنه إمام مالك. لذلك قالوا: إذا روى الإمام مالك عن إنسان فلا تبحث عنه، يكفيك الإمام إمام مالك. فمن هو إمام مالك؟ إمام مالك إمام دار الهجرة. نحن لا نستطيع أن نمدح مالك في مجلسنا هذا، إلا أن نمدح مجلسنا هذا بمالك، كما قال بعض العلماء لما مدح النبي صلى الله عليه وسلم: ولست أمدح النبي بقصيدتي، ولكنني أمدح قصيدتي بمحمد. ما إن مدحت محمدا بقصيدتي، لكن مدحت قصيدتي بمحمد صلى الله عليه وسلم. To shi yasa Imamu Darul Hijra, Imamu Malik, duk abin da za mu faɗa ba za mu iya ba Imam Malik hakkinsa ba. Kowa ya san Imamu Malik a wajen riwaya, a wajen ilimi, a wajen daraja da girmama ilimi. Yana cikin girmama ilimi wajen Imam Malik, khalifa ya ce, Imam Malik, ina son na zo na rawaito littafinka a wajenka, ina son na karanta Muwatta a wajenka. Ya ce, to yaushe? Ya ce gobe. Gobe ya zauna yana jiran Imamu Malik. Imamu Malik yana zaune yana jiran khalifa. Sai da lokaci ya tafi, sai khalifa ya aika Malik, tintini nake zaune ina jiran ka. Ya ce, ni ma tintini nake zaune ina jiran ka. Ai an ce al'ilmu yu'ta wala ya'ti. Aka ce to za a rubuta littafinka da ma'uz zahab, a sa malamai duk ko ina da suke ƙarƙashin mulkin musulunci a daina karanta komai cikin littafin ilimi da mene sai littafinka. Ya ce a kar a yi haka, in a yi haka an zubar da ilimi da yawa. Malamai sun, sahabbai sun yadu, tabi'ai sun an yadu ko ina, kowa na akwai ilimi ba littafi na ba shine ya hada dukkan ilimin da ake buƙata ba. Imamu Malik, su shi abin da za mu fada a nan shine Muwatta tana da riwayoyi da yawa. Riwayar da tafi yaɗuwa a wajejenmu shine riwayar Laifi, Yahya bin Yahya Laifi. Saboda me? Saboda akwai sauran riwayoyin Muwatta, akwai Muwatta Muhammad ibn al-Hasan, almajiri Imam Abu Hanifa, akwai Muwatta Ibn al-Qasim, Abu Mus'ab, suna nan da yawa. Sai aka ce wannan riwayan Yahya bin Yahya Laifi ita ce tafi yaɗuwa a Maghrib, a ƙasashe cikin riwayan duk wannan riwaya ita ce tafi yaɗuwa. To shine aka ce rawil Muwatta shi Yahya bin Yahya Laifi wane ne shi? To kuma wane ne yake rawaitowa wajen sai ce wa haddathani Yahya an Malik. Qala ismuhu Yahya ibn Yahya ibn Kathir ibn Waslas min Shimal ibn Shimal ibn Shimlan ibn Mangaya, Abu Muhammad al-Laythi al-Barbari al-Masmudi al-Andalusi al-Qurtubi, faqih al-Andalus.
Shine wannan da za mu zo muna ta za a ji wa haddathani Yahya an Malik, shine Yahya ibn Yahya al-Laythi. Wulida fi sanati 52 wa 100. Malaman da ya karatu a wajensu. Qala az-Zahabi: sami'a awwalan min al-faqih Ziyad ibn Abdurrahman Shabtun. Aka kawo manya-manyan malamai yayi karatu a wajensu. Almajiransa kuma aka kawo manya-manyan almajirai. Wanda ya rawaito littafin a wajen shine ɗansa, waladuhu Ubaidullahi. Yana da yaya Ubaidullahi, Muhammad ibn, to waɗanda suka karatu a wajensa ciki akwai ɗansa, ɗan shine ya rawaito a wajen shi. Qala abu sana'ul ulama alaihi. Qala Abu Umar: wa kana Yahya ibn Yahya imama ahli baladihi wal muqtada bihi minhum al manzur ilayhi wal mu'awwal alayhi, wa kana thiqatan aqilan, la nutilu al kalama fihi. Har suka je suka nuna lokacin da ya rasu. To, tarjamatu rawi al-Muwatta an Yahya, wa huwa ibnuhu Abu Marwan al-Laythi, ɗansa kenan. Ismuhu Ubaidullah ibn Yahya ibn Yahya ibn Kathir, har zuwa ƙarshen dangantakansu. Rawa an walidihi al-Imam Yahya al-Muwatta, shi ya rawaito Muwatta daga wajen mahaifinsa Yahya ibn Yahya al-Laythi, wa tafaqqaha bihi, ya karanta fiqh kuma daga wajensa. Shi kuma yana da almajiransa da suka kawo, da suka rawaito a wajensa. Sa'an nan da bayanan da aka yi game da shi, duk wannan ba shi cikin abin da yake ya dame mu yanzu. Abin da za mu karanta, Muwatta muke so mu karanta. Ba abin da aka faɗa game da Muwatta, maganganu suna da yawa. Darajar Muwatta shi kowa ya san darajar Muwatta. To, Imamu Malik sai fara littafinsa da cewa ba da Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, kitabu wuqutus salah. Imamu Malik sai ya tafi wata hanya daban. Duk wanda zai kitabu tahara, kitabul wudu, kitabul salah, kitabu kaza, sai ce a'a, kitabu wuqutus salah, awqatus salah ko waqtus salah, an je bil jam'i wa bil ifrad. Yace littafin bayanin lokutan sallah, bayanin lokutan sallah. Babu wuqutus salah, babin da ya zo na bayanin lokutan sallah. Ma'ana sallah ita ce ibadar da babu lokacin da za a daina ta sai mutuwa. Azumi rukuni ne cikin rukunan musulunci, in kai wata ɗaya sai kuma shekara mai zuwa. Hajji in kai so ɗaya ma a cikin rayuwarka ya wadatar. Zakka in ba ka da kuɗi ma wannan rukunin ya faɗi, ya sauka a kanka, amma kuma kana nan musulmi. Amma sallah ba ran da za ta faɗi akan mutum sai ran da ya mutu ko ya fita hayyacinsa. Saboda aka ce za ka yi sallah duk yadda za ka iya yi. Manzo Allah ce salli qa'iman, ka yi sallah a tsaye. In ba zai yiwu ba ka zauna, in ba zai yiwu ba ka kwanta, in ma ba zai yiwu ba sai da ima'i, kana tunanai cikin kwakwalwarka, Allahu akbar, ga raka'a ta cika, kai sallame, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sallah ta cika sai. To shi yasa ake muhimmancin sallah kenan. Abinda ke nuna cewa sallah banda kalma ta fi dukkan sauran rukunan muhimmanci. Ita aka ce a yi ta so biyar kullum. Qala haddathani Yahya ibn Yahya al-Laythi. To mai tambaya zai ce to wane ne ya ce haddathani Yahya ibn Yahya al-Laythi? Ɗansa ne, mun karanta, mun faɗi sunan shi. Duk sa'an da muka karanta haddathani Yahya ibn Yahya al-Laythi, wannan ɗana sa da muka karanta sunan shi yanzu. An Malik ibn Anas an Ibn Shihab anna Umar ibn Abd al-Aziz akhara as-salata yawman. Wata rana Sayyiduna Umar ibn Abd al-Aziz ya jinkirta sallah wata rana. Fadakhala alaihi Urwatu ibn Zubair, shi Urwatu dan Zubair ya shigo masa. Fa akhbarahu, sai ce masa anna al-Mughira ibn Shu'ba, cewa wata rana Mughira dan Shu'ba shi ma akhara salata yawman wa huwa bil Kufa, a can Kufa.
Fadakhala alaihi Abu Mas'ud al-Ansari, sai wannan bawan Allah ya shiga masa. Faqala, sai ce, ma hadha ya Mughira? Me haka kuma ya Mughira, zaka jinkirta sallah har zuwa wannan lokaci? Alaysa qad alimta anna Jibrila nazala fa salla? Baka san cewa Jibrilu ya sauko yayi sallah? Wa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya salla, yayi sallah da sallan Jibrilu. Thumma salla fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, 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 thumma qala: bihadha umirtu. Yace haka aka umurce ni. So biyar kenan aka yi sallar asuba, aka yi azhar, aka yi la'asar, aka yi magaruba, aka yi isha a kan lokaci. Baka san Jibrila ne zai nuna lokacin sallah ba? Yaya za ka jinkirta sallah har zuwa wannan lokaci? Faqala Umar ibn Abdul Aziz: i'lam ma tuhaddithu bihi ya Urwa. Urwa, ka san fa abin da kake faɗa fa. Awa inna Jibrila huwa allazi aqama li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waqta salah? Jibrilu shi ya karantar da manzo Allah, shi ya koya manzo Allah lokacin sallah. Qala Urwa: kadhalika kana Bashir ibn Abi Mas'ud al-Ansari yuhaddithu an abihi. Yace haka Bashir ibn Abi Mas'ud al-Ansari yake ba da labari daga mahaifinsa. Ma'ana haka al'amarin yake kenan. Ma'ana lokacin sallah mala'ika Jibrilu ne ya zo ya karantar da manzon Allah. Da manzon Allah ya je sama, aka ya karbo salloli guda biyar, guda 50, har aka zo guda biyar. Jibrilu kuma sai ya zo ya nuna masa sallan asuba ga lokacin da za a yi, sallan azhar ga lokacin da za a yi, sallan la'asar ga lokacin da za a yi, magariba da isha duk kowanne ga lokacin da za a yi ta. Sai aka nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowace sallah tana, sai manzon Allah ya karantar da mu kowace sallah tana da lokaci biyu, farkon lokaci da ƙarshen lokaci, farkon lokaci da ƙarshen lokaci. Haka aka nuna asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, kamar yadda za mu zo mu karanta insha Allah. To shi yasa aka ce inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, ba a wasa da lokacin sallah. Ga abin da ya faru kenan, farkon hadisin da Maliku ya kawo kenan insha Allah. Qala Urwa, shi Urwa ya ce, ولقد حدثتني عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. Yace aina na Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi min hadisi, ta faɗa min. Me ta ce min? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yusalli al-asra. Tace manzon Allah yana kana yana sallar la'asar, wa shamsu fi hujratiha qabla an tazhara. A lokacin rana na tsakan ɗakin ta, ranan ba ta yi sama ba. Ina ma'ana wannan wani lokaci kenan? Farkon lokaci kenan, saboda lokacin da garjin rana da zafin rana kenan. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Zaid bin Aslama an Ata ibn Yasar annahu qala: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fasa'alahu an waqti salati subhi. Ya tambayi manzon Allah lokacin sallan asuba. Abin da ya zo nema kenan, ya san lokacin sallan asuba. Qala fasakata anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatta idza kana min al-ghadi. Sai manzon Allah ya shiru, bai ce masa komai ba, sai da aka wayi gari, lokacin sallan asuba ya kai. Sallar subha hina tala al-fajr. Sai manzo Allah ya yi sallan asuba lokacin da alfijir yake to, farkon lokaci kenan, da jijjifi da sauran duhu. Thumma sallar subha min al-ghadi ba'da an asfara. Da aka yi sallar asuba yau, sai aka yi farkon lokaci da duhu da jijjifi. Gobe kuma manzo Allah bai sallaci asuba wannan lokacin ba, sai jinkirta har gari ya kusa wayewa, haske ya fito. Thumma qala, sa'an nan sai manzon Allah ya ce, aina sa'ilu an waqti salah? Ina wanda yake tambaya game da lokacin sallah ɗin nan? Qala ha ana za ya Rasulullah. Yace gani ya manzon Allah, ni ne nake tambaya. Fa qala ma baina hazaini waqtun. Tsakanin lokacin da muka yi sallah jiya da lokacin da muka yi sallah yau, lokacin sallah asuba kenan. In ka so kai farkon lokaci, in ka so kai ƙarshen lokaci. Farkon lokaci da jijjifi da duhu, ƙarshen lokaci da haske. Duk wanda kai sallah a cikin lokaci. Tambaya kenan, ya zo yana so ya san lokacin sallah.
Sai da ya zauna ya kwana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka nuna mishi lokacin sallah. An fahimta? To yana cikin kuskure yadda ake rayuwa, kowa mutum zai ɗauki waya ya bugu waya, yana so ya tambayi matsala da take da muhimmanci, ko malami sai ya yi tunani ko sai ya kana ina sai ce cikin Kano yake, suna na kaza, ai almajiri ne, ai kaza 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 kaza. To sai fatawa ta zamo arha, kowa zai iya bugo waya ya tambaya, kuma kowa aka tambaye shi baya so ya ce bai sani ba, ko baya so ya ce shi ba, sai ya ba da jawabi. Kafin ya tambaye ka ya tambaye malamai sun kai sun fi a ƙirga. To sai al'amari duk ya zo ya rikice ma kowa, ba wanda duk wanda kaga ya tambaye ka kafin ya tambaye ka sai da ya tambayi wani. Kai ma in ya gama zai ce ai na tambayi wani ga abin da ya faɗa. To abin da yake wajibi akan al'umma da sarki da gwamna da manyan mutane shine, kamar ƙasar Kano kasa ce mai daraja, kasa ce ta addinin musulunci, ya kamata yana da mufti. Duk ƙasashen duniya da kasa ne akwai mufti wanda yake shine muftin garin, abin da ya faɗa shi kenan, baya tashi ba kowa. Yanzu ina karantarwa jami'a ko ina karantarwa masallaci, sai zama mufti komai a tambaye ni? Ba daidai, kuskure ne. Shi wanda matsalar ta dame shi, shi ba shi da daman da zai tashi ya je inda zai tambaya, sai buga waya, ai matsala ce dan Allah, wata yar matsala ce, wata yar tambaya ce, kaza kaza. In ya kawo tambaya sai ya ga ba yar tambaya ba ce, babbar matsala buƙatar tunani. To shi yasa sai matsalar addinin ya ta zamo ba ta da kima a wajen mutane. To shine kaga kowa ya samu kanshi cikin halin rayuwar da yake. Malamin an taɓa tambayar shi Hamad al-Ansari, aka bugo waya a Madina kaza, ya ce wa man qala laka ana mufti, waye ce ma ni mai mufti ne? To abin da yake wajibi kenan a kansu, kamar yadda za mu ji sai da Umar ya ce ya faɗa musu abin da yafi muhimmanci a wajen shi kenan, gwamnonin shi su tashi da shi. Kamata ya da sarki da gwamna da manyan mutane a tsaya tsayin daka a saman ma mutane waɗanda suke su ne za su ba da fatawa, a samu mufti guda ɗaya da kuma ofis karkashinsa da matsaloli da za a ta yi. To za a iya yi ma al'amarin alkibla har kafin komai ya zo ya daidaita. Amma kowa ya tambayi, ka tambayi wannan ya halatta maka, wannan ya haramta maka, ka tambayi wannan ya ce matan tasa kuke na, wannan ya ce za a iya mai da ita, in kika tambayi wannan ya ce ai, to shi kenan yaya za a yi a mutunta addini? To sai al'amarin addini ya zo ya fi komai kaskanci. To tun da al'amarin addininmu ba shi da kima a wajenmu, mu ma ba mu da kima kenan. To shi ne kaga halin rayuwar da ake ciki. Allah ya kiyaye. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Yahya bin Sa'id an Amrata binti Abdurrahman an Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wa sallama annaha qalat in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ليصلي الصبح فينصرف النساء متلفئات بمروطهن ما يعرفن من الغلس. Nan Aisha ta ce manzon Allah yakan yi sallan asuba, mata su sallame su kama hanyar zuwa gida, sun lulluɓe su a jikinsu, ba a iya sanin wace ce wannan, wace ce wannan, saboda wace ce wancan, wace ce wannan, saboda akwai sauran jijjifi, akwai sauran duhu, ba za a gane su ba. Farkon lokaci kenan. Akwai wani lokacin da za a yi sallah a ce ana gane kaza, ana gane kaza, dama lokacin sallan guda biyu ne kenan. Qala wa haddathani an Malik an Zaid bin Aslama an Ata bin Yasar wa an Busr bin Sa'id wa an al-A'raj kulluhum yuhaddithunahu an Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, daga sayyidina Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka rak'atan min as-subhi qabla an tatlu'a ash-shamsu faqad adraka as-subha. Duk wanda ya zo ya kabbara Allahu akbar har ya salla raka'a ɗaya rana bata fito ba, to yayi sallan asuba akan lokaci. Wa man adraka rak'atan min al-'asr qabla an taghruba ash-shams faqad adraka al-'asra. Wanda ya kabbara Allahu akbar yayi sallaci raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi, to yayi sallar la'asar akan lokaci. Ko da a ce kafin ya gama sallar rana ta faɗi fa, ko kafin ya gama sallar wancan rana ta fito, saboda ya fara sallan har ya samu raka'a kafin rana ta faɗi, to ya yi sallan la'asar akan lokaci. Haka asuba.
قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع مولى عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب كتب إلى عماله. سيدنا عمر بن الخطاب shine ya rubuta ya aika ma gwamnonin shi a ƙasashen musulunci duka, ya ce musu mu shaurari abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Ya ce inna ahamma amrakum, inna ahamma amrikum indi as-sala, inna ahamma amrikum indi as-sala. Gwamnoni na da na aika waje kaza da kaza da kaza da ministoci da kwamishinoni da kowa da kowa, abin da ya fi damuna, al'amarin da ya fi muhimmanci a cikin rayuwarku da siyasa da tattalin arziki da kasuwanci da komai da komai, sallah ita ce tafi komai. In ko sallah ita ce gaba tafi komai aka kula da ita, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, zaka ga yadda al'amarin al'umma zai samu tsafta. Faman hafizaha wa hafaza alaiha hafiza dinahu. Wanda ya kiyaye sallah ya kiyaye addinin shi. Wanda ya kiyaye sallah akan lokacinta, yana sallatanta da rukunai da wajibai da sunnoni da mustahabbai, Sayyidina Umar ce ya kiyaye addininsa. Wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adya. Wanda kuma ya tozartar da sallah, ma ma'ana dayya'a, ma ma'ana at-tadyi'u? At-tadyi'u fassarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, wa dhalika bainama an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yuhaddithu al-qawma جاءه أعرابي فقال يا رسول الله متى الساعة؟ فمضى رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديثه، فقال بعض القوم سمع ما قال فكره ما قال، وقال بعض الآخر بل لم يسمع، حتى إذا انقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثه قال أين هذا السائل عن الساعة؟ قال ها أنا ذا يا رسول الله. فقال إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. فقال وكيف إضاعتها؟ قال إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. معنى تضييع الأمر أن يسند الأمر إلى غير أهله. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana musu hadisi, yana musu sahabbansa. Dama aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tara jama'a, yana karantar da su addinin musulunci, yana musu wa'azi, yana karantar da su, yana musu nasiha, yana musu kaza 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 baki ɗaya. Sai wani balarabin kawai ya tashi, ya manzo Allah, mata sa'a, yaushe za a tashi alkiyama? Sai manzo Allah ya ci gaba da wa'azinsa, bai ce masa komai ba. To duk sa'an da mutane suka zauna, ba kai da yadda za ka yi ka hana su, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Sai wannan ya ce ai manzon Allah ya ji tambaya fa baya so ne. Wannan suka ce a manzon Allah bai ji ba. Sai da manzon Allah ya ga maganarsa tsab, sai wai ce wane ne yake tambaya game da sa'a ɗin nan? Ya ji ko bai ji ba kenan? Ya ji, kuma bai tsawata mishi ba. Ai ya ce ina wannan da yake tambaya? Ya ce gani nan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ce in aka tozartar da amana, ka jirayi tashin alkiyama, ka jirayi sa'a. Shi yana tambaya ne game da tashin alkiyama. Manzo Allah na bashi bayani sa'atul fasad. In aka ɗauki al'amura masu muhimmanci, aka ce in aka tozartar da amana, to ka jirayi lokacin da barna za ta yadu a doron kasa, a ban kasa. Daga barna ta yadu a doron kasa, alama izanan liqiyamis sa'a, lokacin za a tashi alkiyama. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani in alkiyama ta kusa tashi, Allah zai aiko ta iska, sanyayyen iska ta zo ta ɗauke ran dukkan mumini, sai sauran fasikan mutane, la'imai, fajirai, alaihim taqumul qiyama. Duk wani mu'mini sai Allah, sai wannan iskar ta ɗauke ransa. She duniya ta saura hannun suwa? Fajirai, marasa imani, waɗanda ba sa bin Allah, alaihim taqumul qiyama. To sai manzo Allah ya ce idza duyi'atil amanatu fantazir as-sa'a. In aka tozartar da amana, ka jirayi sa'atul fasad, lokacin da duniya za ta lalace, tana lalacewa, to za a tashi alkiyama kenan. Sai kuma ya tambayi manzo Allah wa kaifa ida'atuha, yaya ake tozartar da amana, yaya za a tozartar da amana? Sai ce idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir as-sa'a.
Duk sa'an da kaga an ɗauki al'amura an danka hannun waɗanda ba su dace ba, ba su cancanta ba, to ba radda za a taba zama lafiya. Wannan magana manzo Allah faɗe ta shekara 1400 da nawa. In ka ɗauke ta ka auna da siyasar duniya duk yanzu, sai ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa kaifa ida'atuha? Qala idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir as-sa'a. In aka ɗauki al'amurra komin kankanta, balle manya-manyan al'amurra, aka danka hannun waɗanda ba su dace ba, ba su cancanta ba, to ba ran da za a taba zama lafiya, ba yadda za a yi al'amari ya tafi daidai. Dole ka ga yadda rayuwa za ta zamo. In baka ga haka ba a ƙasarka ba, ka kalli ƙasashen duniya ya suke, ka kalli ƙasashen duniya ya ake tafiya. Za ka ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi shekara 1430 da wani, shikenan gashi yanzu yana faruwa kaman yanzu manzon Allah ya faɗa. To shi yasa in za ka ɗauki al'amarinka amana ka danka hannun, sai ka san wane ne za ka baiwa. Don ya baka kuɗi, don ya burge ka, don kana son shi, wallahi za ka zo ka yi kuka da hawayenka. Wannan manzon Allah ne ya faɗi wannan magana, ya ce idza usnida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. In ka ɗauki wannan hadisin za ka yi sharhin shi, za ka auna shi da rayuwar duniya duka yanzu, sai ka jinjina ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Fa huwa lima siwaha adiya. Wanda ya kiyaye sallah ya kiyaye addinin shi, wanda kuma ya tozartar da sallah to zai iya tozartar da duk wani abin da ya danganci addini. Thumma kataba, sa'an ya rubuta ma gwamnonin shi, an sallu zuhra in kana alfai'u zira'an. Shugaban kasa ya aika ma gwamnonin shi yana musu bayanin sallah kafin tattalin arziki, kafin siyasa, kafin kaza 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 kaza, ku kiyaye sallah tukunna. Ina aka taba yin haka? Ko gwamna, kwamishinoninsa da daraktocinsa da ina aka taba yin haka? Limamai ma da masallatai da masallatai su ne ƙarshen komai, su ne ƙarshe, su ne ƙarshe wayanda za a tuna da su, su ne ƙarshe wayanda za a tuna da su, su kuma ne ya fi kamata a fi kulawa da su. To ya aka yi suka koma baya? Saboda sun tozartar da ilimi. Khalifa ya ce mai Imam Malik, zan zo karanta Muwatta. Ya ce yaushe za a yi karatu? Ya ce gobe. Ya ce to Allah ya kai mu. Kashe gari khalifa na zaune yana jira Imam Malik ya zo. In ni ne ko kai, ina za ka yi sallah asuba? Yana jiran Imam Malik, Imam Malik kuma yana zaune gida yana jiran shi. Ya ga lokaci ya kusa tafiya, ya tafi, sai ya aika Imamu Malik, mun yi alkawari gobe kuma ina ta jiran ka har yanzu baka zo ba. Ya ce ni ma ina zaune ina ta jiran ka har yanzu baka zo ba. Ai ilimi zuwa masa ake, ba shi ke bi ba. In ka kiyaye darajar ilimi zaka gani, zaka ga yadda Allah zai kiyaye darajar ka. In ka tozartar da ilimi, ka kaskantar da ilimi, ya zama abin neman duniya, zaka kaskanta, ka tozarta, ka zamo a cikin rayuwan ba ka da matsayi ma. Ku sallaci azhar idza kana alfai'u zira'an, lokacin da inuwar alfai'u, rana na tashi da safe daga gabas, sai kaga inuwar ka yamma ta yi tsawo, tana raguwa har rana ta zo tsakar kanka, sai ka samu kanka baka da inuwa. To da ranan ta dan kauce zuwa yamma kaɗan, sai ka samu inuwa ta gabas. To daga wannan inuwa ko shibir ko zira'i, sallah azhar ta shiga kenan. Ila an yakuna zillu ahadikum mithlahu. Haka Sayyidina Umar ya faɗa musu, haka za ku yi ta sallar azhar har sai an zo mutum in ya tsaya da inuwansa, da shi da inuwansa tsawonsu ya zo ɗaya, har yanzu lokacin azhar ne. Daga nan kuma za a fara lokacin la'asar. Wal asra wal shamsu murtafi'a, ku yi sallar la'asar lokacin rana na da ƙarfi tukunna, tana sama, ma'ana farkon lokaci kenan. Baidatan naqiyya, lokacin tana nan sama fara kuma tsabta, ba abin da ya hadu da ita, ba jajaba, ba lokacin dab da faduwar rana ba. Qadra ma yasiru rakibu farsakhaini aw thalasa, gwargwadon yadda mutum zai tafiya a mil 3 kafin rana ta faɗi. In kuka yi la'asar, gwargwadon inda mutum zai tafiya mil 3 rana ta faɗi.
To shi lokacin sallar la'asar kenan zai kai, ma'ana farsakh mil 3 kenan, farsakhaini mil 6 kenan, ko 3 mil 9. Qabla ghurub ash-shams, kafin rana ta faɗi. Wal maghriba idza gharabat ash-shams, ku yi sallan magariba kuma in rana ta faɗi. Ita magariba aka ce ba ta da lokaci sai ɗaya, wayan suka ce ita ma tana da lokaci biyu. Wal isha idza ghaba ash-shafaqu, bayan rana ta faɗi magariba ya shiga, sallar magariba ta shiga, akwai jaja da kake gani a sama, to wannan shi ake ce ma shafaq. In wannan jajen ya buya ya bata, to sallar isha ya shiga, sallar ta shiga kenan. Ila thuluthil layl, daga wannan lokacin har zuwa a raba dare uku, thuluthul awwal kenan. Faman nama fala namat ainuhu, wanda ya bacci bai tashi yayi sallar isha ba, fala namat ainuhu, wa man nama fala namat ainuhu. So uku sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya faɗa. Faman nama fala namat ainuhu, faman nama fala namat ainuhu. Wasubha, yaushe kuma za a yi sallar asuba? Wan nujumu badiyatun mushtabika, a yi sallar asuba lokacin taurari suna nan sun fito sun har haɗe da juna, ma'ana farkon lokaci kenan. Za ka gan taurarin duk suna nan ana ganin su lafiya lafiya. In akwai duhu shine za ka ga taurari, amma in rana ta fito fa ba za ka ga tauraruwa ba. Taurari ya ba baya nan ba ne, hasken ranar ne hana a gan shi. An fahimta? To lokacin sallar isha kenan, lokacin da Sayyidina Umar ya faɗa wa mutane kenan. Abin da ake so in ka zama shugaban kasa, in ka zama gwamna, in ka zama darakta ko shi unguwa ko wani babban unguwa ko malami ko menene, a fara kula wa mutane sallansu ta inganta ta yi daidai. Saboda Allah ne ya faɗa inna salata, inna harfa taukidin, tabbas lallai dahir babu ko shakka, as-salata tanha anil fahsha'i wal munkari wala zikrullahi akbar. Ma'ana sallah in aka kula da ita za ta hana ka yin alfahsha da munkari. Za ka ba za ka ba ruwanka da kaza, ba ruwanka da kaza, ba ruwanka da kaza. Waɗanda suka kara da an ga wannan, a da an ga lokacin kafin rayuwa ta zo ta zamo yadda ta zamo yanzu. Duk littafin da mutum ya karanta, dama kowa lahallari yake fara karantawa. Duk wanda ya karanta lahallari za ka gan shi ba wasa da sallah, ba wasa da komai. Abinda lahallari ya faɗa ɗin nan haka yake faɗa. Ilimin shi duk bai shige lahallari ba, amma ƙauyensu, unguwansu, garinsu, abin da ya faɗa baya tashi. In ya kulla ya kullun, ya warware ya warware. To sai aka zo ana tafiya, sai aka ana rabuwa da kulawa da ibadan, karatun ake yi don a samu ɗaukaka, don a samu kuɗi. Sai aka zo ba lahallari ba, ka haddace lahallari, ka haddace ishmael, duk littafi ka karanta, ka zo ba ruwan kowa da kai, kai kanka baka da kima a wajen mutane, saboda da baka girmama ilimin da karatun da kai ba, baka kula da mutanen gidanka ko mutanen unguwanku ko mulkin da Allah baka. Shugaban kasa kenan fa yake ce ma gwamnan shi a kula da sallah fa, a yi sallah lokaci kaza, a yi sallah lokaci kaza, a yi sallah lokaci kaza. Wani shugaba ya isa ana miti ma lokacin sallah kai ya ce a tashi a yi? Ai sallah ana mitin ne shikenan, wanda ya ga dama ya tashi, wanda bai ga dama ba shikenan, Allah ya kiyaye. Faman na fala na mata ai du'a magana ce ke ba addu'a ba, yana nuna ba yana musu mummunan addu'a ba ne, cikan magana, cikon magana ne. Qala wa haddathani Yahya an Malik ana ammihi Abi Suhail. To daga yanzu tunda mun fara Muwatta akwai abubuwan da ake jallayi. Kaga Yahya amma an Malik an ammihi Abi Suhail ibn Malik an abihi. Ammu Malik, da muna karatu sai kaga mas'ala ta zo, wane ne baffan Malik? Ka neme shi haka gaji, ka karanta ka dai ba ko ina. To kaga ammuhu sai kaga sai yana kana da jota, kana da exercise book, duk mas'ala mai wahala ka ja layi a ciki, ka je ka sa ammu Malik shine wane kaza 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 kaza, haka aka fada cikin shi. Kafin a gama Muwatta za ga mas'aloli masu amfani da yawa kuma ka tara su sun zama mallakanka. Abi Suhail ibn Malik an abihi anna Umar ibn al-Khattab kataba ila Abi Musa al-Ashari an salli zuhura. Sayyidina Umar ya rubuta ma Abu Musa al-Ashari ce kai sallan azhar idza zagati shamsu, in rana ta karkata, wal asra Wa shamsu bayda'a naqiya, kai sallar la'asar farkon lokaci kenan, abin da ake nufi kenan. Qabla an yadkhulaha sufra, kafin rana ta hadu da jaja da ke haɗuwa da dab da faduwar rana din. Wal maghriba, ka sallaci maghriba, idza gharabati shamsu, rana ta faɗi. Wa akhir al isha'a ma lam tanam, ka jinkirta lisha matukan ba bacci za ka yi ka kasa tashi ba. Wa salli subha, ka yi sallan asuba, wan nujumu badiyatun mushtabikatun, lokacin akwai duhun dare. In ana duhu za ka ga taurarin suna nan da yawa, kuma ana ganin su duk sun kamar sun harhaɗu da juna. Waqra fiha bi surataini tawilataini min al-mufassal, ka karanta a cikin su sallan asuba bayan Fatiha surori guda biyu tawilataini masu tsawo na mufassal. Al-mufassal na fara daga Suratul Hujurat zuwa Suratu Abasa. Aka ce musu mufassal saboda yawan tsayuwa, ba su da tsawo, da an karanta ka da an kai sura an fara an ɗauko ta sura da an kai, shine al-mufassalu yabda min al-hujurat ila Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Sai na Umar ke ne ce a karanta haka. To sai a ce ai limamin unguwa ko gari ko ƙauye zai la'akari da masu sallah bayan shi ne. In za a iya a karanta sura mai tsawo sai a karanta, in ba lalle ba ne ba, Allah cewa ya faqra'u ma tayassara min alquran. Bi dalili sallan isha da Mu'azu ya sallah ya tsawaita, sai manzo Allah ce afattanun anta ya Mu'az, aina anta min kaza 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 kaza. An fahimta? Eh, idza salla ahadukum bin nas falyukhaffif. In ɗayan ku zai yi ma mutane limanci ya takaita, kar ya tsawaita, saboda akwai mai rauni, akwai mai ciwon sukari baya iya riƙe boli kowane lokaci, akwai kaza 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 kaza. Sai aka ce to shi a ɗauki, sai a sassauta. In an sassauta kowa zai fita lafiya kenan. قال وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن عمر بن الخطاب كتب إلى أبي موسى الأشعري أن صل العصر والشمس بيضاء نقية قدر ما يسير الراكب 3 فراسخ. Kai sallar la'asar farkon lokaci akwai rana tana da haske, gwargwadon daga lokacin da za ka yi sallar la'asar mutum ya yi tafiyan mil 3 ko mil 6 ko mil 9 kafin rana ta faɗi. Wa an sallar isha'a ma bainaka wa baina sulusul layl, kai sallar lisha tsakaninka da sulusul layli. Fa in akharta ila shatr al-layli fala takun min al-ghafilina. In ka jinkirta sallar isha ya kai rabin dare, to kar ka zamo min al-ghafilina, kai ka bari sai lokacin sallar isha ya wuce tukun kai. La takun min al-ghafilina, kar ka zamo cikin rabkanannu. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Yazid bin Ziyad an Abdullah bin Rafi' مولى أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنه سأل أبا هريرة عن وقت الصلاة. Ya tambayi Abu Huraira lokacin sallah. Faƙala Abu Huraira, sai sayyidina Abu Huraira ya ce ana ukhbiruka, ni zan baka labarin lokacin sallah. Salli zuhra idza kana zilluka mithlak, kai sallah azhar in kaga inuwarka daidai da kai, ma'ana da kai da inuwan duk tsawon ku ɗaya, shi ma lokacin azhar ne. Wal asra idza kana zilluka mithlaika, sallar la'asar lokacin da inuwarka yayi biyunka, ma'ana kaga ka zama rabin inuwan kenan ko. Wal maghriba idza gharabat ash-shamsu, magariba kuma rana ta faɗi. Wal isha'a ma bainaka wa baina thuluthil layl, isha kuma tsakaninka da 1/3 na dare. Wa salli subha bi ghabashin, yani al-gharas, kai sallar asuba da sauran jijjifi da sauran duhu. Duk wa'annan ana nuna lokacin sallah farkon lokaci da ƙarshen lokaci kenan. Qala wa haddathani an Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha an Anas bin Malik annahu qala kunna nusalli al-asra, ya ce mun kasance muna sallar la'asar. Thumma yakhruju al-insanu ila bani Amr bin Auf, Sai ya je unguwan Bani Amr dan Auf, aka ce unguwansu yana gabashin ko yana gabashin masallaci Madina ko yana a awali, ba na tafiyan farsakhi kenan, tafiyan mil 3. Fayajiduhum yusalluna al-asra, sai same su suna sallar la'asar, su ma ba rana ba ta faɗi ba tukunna. Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Anas bin Malik annahu qala kunna nusalli al-asra thumma yadhhabu adh-dhahib ila Quba. Yace muna yin sallar la'asar, sai mutum ya tashi bayan mun sallar la'asar ya je Quba, fayatihim wash-shamsu murtafi'a, har ya kai Quba, sa'an nan kuma rana tana da ƙarfi har yanzu tana sama. To sai aka ce ba Quba ake nufi ba, abin da ake nufi a abin nan kenan, masallacin Quba yayi nisa da yawa. To aka ce Imamu Malik ai yafi kowa sanin Madina, shi ya faɗa ya ce wancan, shi ya faɗi wannan. To don an ce daga masallaci zuwa Kuba ai zai kai mil 16 ko 17 ko 19. Da wahala mutum ya yi tafiya ya yi sallar la'asar ya kai Kuba. Lokacin mai yake ana tafiya ne a kar, wanda ke da ƙoƙari yana da abin hawansa, abin hawa, abar hawa kuma ba mota ba ce, tafiya ake a hankali. To shine sai aka ce e Kuba, Imamu Malik da ya faɗa ya fi kowa sanin Madina, lissafi ya yi, la'akari ya yi da inda aka ce za a je ɗin, zai zo ya faɗi kuma inda ake tafiya. To sai aka auna duka aka ce eh, yana nuna cewa a yi sallar la'asar farkon lokaci kenan. قال حدثني يحيى عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن القاسم بن محمد أنه قال يتي ما أدركت الناس إلا وهم يصلون الظهر بعشي. Wai ai na ban riski mutane ba sai suna sallar azhar bi ashiyin, lokacin yamma suna sallar me azhar kenan. Saboda lokacin azhar farko dama rana tana fitowa ne daga gabas, sai ka gan inuwarka ta bayan ka ta yi tsawo. Duk sa'an da rana ta kusance ka inuwan, sai ga inuwan na raguwa har rana ta zo tsakar kanka, sai ka waye gari baka da inuwa ko gabas ko yamma. To da zarar ta koma yamma kaɗan, to sai ka fara samun inuwa gabas, to lokacin azahar kenan. Har inuwa ya zo ya daidai da kai, har inuwa haka zo biyunka, to an kama lokacin la'asar kenan. To azahar da la'asar suna haɗuwa a cikin daruri har zuwa faduwar rana. An fahimta abin da suke nuna mana kenan? Ko azahar na da lokaci biyu, la'asar na da lokaci biyu, magaruba lokaci ɗaya, isha lokaci biyu. Aka ce wayan suka ce magaruba ma tana da lokaci biyu. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن انس بن مالك انه قال كنا نصلي العصر ثم يذهب الذاهب الى قباء فياتيهم والشمس مرتفعه. قال وحدثني يحيى عن مالك عن ربيعه بن ابي عبد الرحمن عن القاسم بن محمد انه قال ما ادركت الناس الا وهم يصلون الظهر بعشي. باب وقت الجمعه. Yanzu yaushe ake sallan magarba? Lokacin ya canza ko? Za mu tashi, za mu ita tashi ƙarfe nawa? Karfe nawa za mu ita tashi magarba? Karfe nawa ce? 6:15, 6:15. To yaushe ne daidai ya kamata mu tashi? Eh, biyar saura goma ko 5 daidai? To sai a tashi biyar saura goma yau ko 15, saboda magarban ta dawo sosai. Ana buga ƙarfe 6 duhu za a gani, 6 da minti 10 magarba ta shiga, 6:15 magarba ta shiga. Wayanda suke nesa to sai su ga al'amarin. To amma daga gobe insha Allahu za mu yi ta tashi 5 ko da 5 ko da 10, idan ya danganci yadda al'amari ya kama. 5 ne lokacin tashi kenan insha Allah. Allahumma hadina fi man hadait, وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.